إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina wa nabina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ƴan uwa masu kallon mu da masu sauraro a ko'ina kuke a cikin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya sake tara mu a wannan wuri, sa'annan a wannan tasha taku mai farin jini mai albarka, wato Wisal Hausa. Kuna tare da Muhammad Suleiman Abu Suleiman. Sa'annan kuma abin da za mu tattauna a kai yau abu ne mai matuƙar mahimmanci a rayuwar musulmi. Mahimmancin shi ya kai ga Allah maɗaukin sarki ya ambace shi da dama a cikin Alƙur'ani mai girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kai. Wannan abu shine wato ayyukan zuciya. Ayyukan zuciya, ya uwa musulmai, al'amari ne mai girma ƙwarai da gaske. Wato mutum ya tsarkake zuciyarsa daga dukkan abubuwan da ke gurɓata ta, sa'an nan kuma ya tsarkake zuciyarsa daga duk wani abu da zai iya zuwa ya sa mata ƙura ya lulluɓe ta. Sa'annan ya tsarkake ayyukan da zai yi wa Allah tsakanin shi da Ubangiji, ya zama wannan aikin babu rabon kowa a ciki sai Allah maɗaukin sarki. Kenan za mu yi magana akan mecece zuciya, menene mahimmancin zuciya, yaya ayyukan cikinta yake, menene haƙiƙanin aikin da ke cikin zuciya, shin zuciya tana da riga ko ba ta da riga, shin zuciya idan ta yi wani abu tana da lada ko ba ta da lada, za a kama ta da laifin ko ba za a kama ta da shi ba. Waɗannan da waɗansunsu za mu tattauna a wannan darasi mai tarin albarka insha Allahu ta'ala a wannan tasha mai ɗimbin albarka. Allah maɗaukin sarki yana cewa wa thiyabaka fatahhir. Malaman tafsiri da dama tun daga kan sahabbai har zuwa tabi'ai da waɗansunsu sun fassara wannan cewa abin da ake nufi da thiyab a nan tufafi ita ce zuciya. Ma'ana zuciyarka ka tsarkake ta. Sai malamai suka kawo aya da take nuna cewa eh lallai abin da suka faɗan nan haka yake. A cikin suratul ma'ida Allah maɗaukin sarki yana cewa ula'ika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah maɗaukin sarki yana cewa ula'ika su ne waɗannan da Allah maɗaukin sarki bai nufin ya tsarkake zukatansu, lallai a nan duniya suna da wani baƙin ciki, a yayin da a lahira Allah ya tanadar musu azaba mai girma. Ya ƴan uwa, kun ga ashe Allah ya sanya rashin tsarkake zukatansu wani dalili ne babba wanda ya sanya yake wajabta azaba ranar tashin alkiyama. Ba shakka wannan ya lizimta mana gaba ɗayanmu dukkanmu dole ayyukan da za mu yi na zuciya mu zama mun tsarkake shi ga Allah maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana mahimmancin ita wannan tsoka a jikinmu, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana ya ce ala wa inna fil jasadi mudghatun idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana cewa a jikin jiki akwai wata 'yar tsoka. Wannan tsoka idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci to dukkan jikin ya riga ya ɓaci.
Wannan tsoka ba kowace bace, ita ce zuciya. Kenan ya 'yan uwa, ashe zuciya ita ce kaman injin da ke tafi da gangan jikin mutum. Kamar mota ce, komai girman motan, idan an cire injin ɗinta sukutun da guda an ajiye a gefe, to wannan motan ta zama garwa. Da ita da amalanke da za a tura sun zama daidai wa daida. To haka zuciyar mutum idan ta zama cewa gurɓatacciya ce, to wannan mutumin ba shi da bambanci tsakanin shi da dabba. A'a, dabba ma ta fi shi. Domin me? Domin zuciyar shi ba ta da kyau. Allah maɗaukin sarki da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya mana irin ni'imar da ya mana wajen aiko shi, sai kuma ya gaya mana cewa daga cikin ayyukan shi shine ya tsarkake mu, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ke cewa: huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabli zalika lafi dalalin mubin. Allah maɗaukin sarki yana cewa shine wanda ya aiko da manzo. Wannan manzon da ya turo shi shine wato ya aiko da manzo, manzan waɗanda suka kasance ba sa karatu, ba sa rubutu, ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. Domin a zamanin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin Larabawa aka samu a cikin kacokan ɗin Larabawa waɗanda suka iya karatu su iya rubutu ba su wuce a ƙirga su da 'yan yatsa ba. Shi sa aka kira shi nabiyul ummi. Al'ummiyun a harshen Larabci su ne waɗanda in an rubuta ba za su iya karanta ba, in an ba su an ce su rubuta ba za su iya rubuta ba. Wannan zai tabbatar muku da haka, a lokacin sulhul Hudaybiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rubuta, ya sa Sayyidina Aliyu ya rubuta cewa wannan shine abin da Annabi Muhammad manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da shi da Ƙuraishawa. Bayan ya sa an rubuta bismillahir rahmanir rahim, kaga Ƙuraishawa suka ce su ba su yadda da wannan abin da aka rubuta ba. Na biyu, ba su yadda cewa shi manzo ne na Allah ba sallallahu alaihi wasallam. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Ali ya share. Sayyidina Ali ya ce sam, ba zai share ba, shi kan ba zai share ba, zai ɗauki hannun shi ya share cewa Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya share, wannan ba zai yiwu ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zo nuna min wurin da aka rubuta. Kaga bai sani ba, sai da aka nuna mishi daidai kan wurin, shi ya ɗauki hannun shi mai alfarma ya share. Saboda haka wannan yana nuna mana lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya zo da shi daga Allah ne, don shi bai iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba. To da Allah yana gaya mana cewa ya aiko mana da wannan manzo ɗin a cikinmu, sai ya ce yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyi, sune Alkur'ani mai girma wanda yake la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Wannan Alkur'anin da muke karantawa, dukkan mai ƙoƙarin ya kawo masa cikas yayi, duk wani mai fasaha da zai iya jirgita Alkur'ani yayi, amma har yau yana nan yanda aka saukar da shi. Ba wanda ya ya canja mishi harafi, ba wanda ya canja mishi jumla, ko ya canja mishi kalma, ko ya canja mishi harafi, ko ya canja mishi wasali. To wannan ya zama gagara badau. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta mana Alkur'ani mai girma, sai Allah ya ce wa yuzakkihim, sannan kuma yana tsarkake su. Kaga sai aka fara kawo tsarkin zuciya kafin a kawo wa yu'allimuhumul kitaba, kafin ya fara koyar da su Alkur'ani. Kenan a nan za mu gane cewa ashe mu a nan a wannan zamani namu muna koyan Alkur'ani ne ba tare da tsarkin zuciya ba. Shi yasa za ku ga cewa da yawa ayyukanmu ba sa tafiya kamar yadda ya kamata. Amma da za mu tsarkake zuciyarmu kafin mu zo mu karanta Alkur'anin, to in mun karanta Alkur'anin sai mu yi aiki da shi, sai mu ɗora shi a inda Allah maɗaukin sarki yake so mu ɗora. Abin da Allah ya ce mu yi sai mu yi, abin da Allah ya ce mu bari sai mu bari. Saboda me? Saboda zuciyar fara ce tas, tana iya karɓan umarni, tana iya kuma karɓan hani. To Allah maɗaukin sarki yana nuna mana cewa mahimmancin zuciya da yadda ake tsarkake ta da yadda ta zama wasila ce ta yadda za a yi aiki Allah maɗaukin sarki ya karɓi aikin. Har yanzu in ba mu manta ba, a cikin hadisin da Imamu Muslim ya rawaito, Akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah maɗaukin sarki baya duba kyan fuska. Kaga mutum fuskar shi tana da kyau, idandunansa dara-dara, ba wani abu, bakinsa da wushirya, wato duk inda kamilin mutum yake shi ya kai. Amma Allah maɗaukin sarki ba ruwan shi da wannan, baya kuma duba wannan. Sa'an nan kuma wa amwalikum, Allah baya duba dukiyarku. Saɓanin mu yanzu muna girmama mutum ne bisa ga samunsa, mu walakanta shi bisa ga rashinsa. Muna daraja mutum ne saboda yana da abin duniya, mu walakanta wani saboda ba shi da abin duniya. Amma Allah maɗaukin sarki ba ruwan shi da tufafinka, ba ruwan shi da tufafinki, ba ruwan shi da ƙyale-ƙyale, ba ruwan shi da kyawawan abubuwa da aka sa. Sa'an nan ba ruwan shi da dukiya ko rashin dukiya. Walakin yanzuru ila qulubikum, Allah yana duba zuciyarku ne wa a'malukum, da kuma ayyukanku. Saboda duba zuciya da Allah maɗaukin sarki yake yi, yasa idan mumini yayi niyan zai yi aikin alkhairi, sai Allah ya sa mala'iku su rubuta mishi lada. Niyya kawai yayi zai aikin alkhairin bai yi ba, sai a rubuta mishi lada ɗaya. Amma idan ya aikata kuma sai Allah ya rubuta mishi lada 10. Wannan shine mafi ƙarancin abin da Allah yake sa ake rubuta wa mumini idan ya aikin alkhairi. Lada 10 nan da za a rubuta masa, sai kuma a ninka shi zuwa 100 zuwa 700, har ma ninkin ya zama ninkin ba ninki. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa mutum ga wanda ya so. To ninninkawan nan ya koma ne ga ainihin tsarkake zuciya bisa ga wannan aikin. Shi sa Allah maɗaukin sarki a nan annabi ke ba mu labarin cewa baya kallon fuska, baya kallon kyau, baya kallon wushirya, baya kallon arziki, innama yana kallon zuciya ne wa a'malukum, da kuma aikin da aka yi. Aikin da aka yi idan zuciya ta zama kyakkyawa, to aikin da aka yi zai zama kyakkyawa. Allah maɗaukin sarki zai karɓe shi, zai kuma ba da lada a kan shi. Kenan idan muka koma muka ɗauki zuciya, sai muga ita ce bigire ta jarraban ɗan adam, musamman musulmi. Zuciya ita ce ake jarraban mutum, ita ce ake tacewa, da ita ce ake tace ayyuka, da ita ce ake girmama mutum, da ita ce kuma ake sauke darajar mutum, da ita ce ake kaurara ladan wanda ya aiki, da ita ce ake wargaza ladan, a hana mutum ladan. Allah muke roƙo ya sa zuciyarmu ta zama fara, ya kyautata mana ita, ya tace mana ita ta inda za mu yi ayyukanmu su zama karɓaɓɓu a wajen shi. Ayyuka na zuciya suna da yawa, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake bayyana mana, walakin Allah habbaba ilaikum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum, a cikin suratul Hujurat. Allah maɗaukin sarki sai ya nuna mana cewa shine yake sanya mana, wato muke son imani. Ma'ana imani kenan yana da cikin ayyukan zuciya. Na farko, idan mutum ya yi imani ba wanda za a bautawa bauta da ita cancanta da gaskiya sai Allah maɗaukin sarki, a ina mutum zai ƙudirce? A cikin zuciyarsa. A zuciyarka ce za ka ƙudirce cewa ba wanda ya cancanci a bauta da gaskiya sai Allah. A zuciya ne mutum zai ƙudirce cewa dukkan ibadar da zai yi Allah maɗaukin sarki yake nufi da ita. A zuciya ne mutum yake ƙudircewa cewa wannan ibadar da ya yana nufin mutane su gani su yaba mishi. Idan alkhairi mutum zai yi na aiki na zahiri wanda zai ɗauka ya miƙa a gani, to zuciyar shi ce take raya mishi wannan abin da zai miƙa ya yi ɗin na Allah ne ko na mutane ne. Allahu akbar. Akwai sirri mai girma a cikin zuciya. Ga ta nan 'yar ƙanƙanuwa ce a jikin mutum, gashi inda take bai wuce dududu, ba ta wuce tsoka guda ko loma guda da mutum zai da ita ba, amma ita ce take tafi da dukkan rayuwar ɗan adam. Dukkan abin da mutum zai yi, idan na alkhairi ne yana komawa ga zuciya, idan na sharri ne yana komawa ga zuciya. To Allah yake bayyana mana a cikin Alƙur'ani cewa shi ne yake sanya mana imani, yake kuma ƙawatar mana da imanin a cikin zukatanmu.
Wannan ba shakka ba ƙaramin alkhairi ba ne. Tsoro a zuciya take, ƙauna a zuciya take, ƙasƙantar da kai a zuciya yake, dogaro ga Allah maɗaukin sarki a zuciya yake, komawa ga Allah idan abu ya faru a zuciya yake, dukkan abin da mutum haƙuri a zuciya ne, yaƙini a zuciya ne. Kenan duk wasu abubuwan da za su kai ka ga aiki na gabbai bayan aiki na cikin zuciya yana koma ne ga wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa iza saluhat saluhal jasadu kulluhu. Idan zuciya ta yi kyau to dukkan jiki shi ma sai kyau. Na'am, zuciya ita ce wacce take idan mutum in ya ta gyaru shikenan. Wani mawaƙi yana cewa idan zuciya ta makance sai ido ya rufe, in zuciya ta makance sai idan mutum ya rufe, ko ya tsaya a Wudil ya hangi ɗan batta. Allahu akbar. Kaga dai ba nassi ba ne amma yana daidai da nassi. Kenan Allah maɗaukin sarki yana amfani da abin da ke zuciya. Idan zuciyar mutum tana raye, to duk aikin da ya yi zai zama aiki ne wanda yake zai koma ga Allah maɗaukin sarki, Allah zai ba da lada a kan shi. Idan zuciya ta mace, to wannan aikin zai zama lalatacce. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ke cewa zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Lallai duk mutumin da ya girmama wasu alamomi da suke nuna cewa na ibada ne, wasu abubuwa da suke nuna na ibada ne, mutum ya girmama su, to wannan yana nuna cewa lallai zuciyar shi akwai tsoron Allah a ciki. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi thalasa marrat. Rawahu Muslim. Hadisin da Imamu Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayani sai yake cewa tsoron Allah a cikin zuciya, tsoron Allah a cikin zuciya, tsoron Allah a cikin zuciya. A nan ya ‘yan uwa masu sauraron mu da masu kallon mu gaba ɗaya, zan so in sake mana tsokaci kamar yadda waɗansu wanda suka yi wannan abun mummunan fahimta cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, ai tsoron Allah a zuciya yake, sai waɗansu suka fassara shi mummunan fassara, fassara da ya dace da son zuciyarsu, fassarawa irin fassaran wanda Allah bai nufin su da tsarkake zukatansu ba suke fassarawa. Shine sai mutum ya yi katobaransa, ya yi duk abin da yake so ya yi gabatar. In ka masa magana sai ce ai tsoron Allah ba zahiri ba ne, a cikin zuciya yake. Ya ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, yi amfani da ƙwaƙwalwarki, ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka, ka yi amfani da abin da Allah maɗaukin sarki ya sanya maka don ka dinga tantance tsakanin zare da abawa. Idan ka ce tsoron Allah a zuciya ne, don haka duk abin da ka yi yanzu na zahiri kai kana nan da tsoron Allahnka, to kafirci shi kuma a ina yake? Munafunci shi kuma a ina yake? A ina za ka ajiye shi? Kenan yadda tsoron Allah yake cikin zuciya, haka kafirci yake cikin zuciya, haka munafunci ke zuciya, wanda ma shi ya fi komai ɓoyuwa. Tunda wannan munafunci mutum zai zo ya zayyana, ya nuna wa shauran al'umma a zahiri cewa shi yana tare da su, amma a cikin zuciyar shi ya san cewa baya tare da su. To Allah ya kiyashe mu daga waɗannan abubuwa. To kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana, za a wa mutum hisabi akan ayyukan da ya yi na gaɓoɓin shi. Sallarka za a auna, kamar yadda Allah yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sallata, azumina, ibaduna, yankana da dukkan shauran ayyuka da nake yi ga Allah ne, rayuwata ga Allah, komawa ga Allah, duka na Allah ne. Saboda haka wannan shine abin da aka min umarni, kuma wannan shi ke nuna cewa idan musulmi ya yarda da wannan, to kaga sallar da zai ita ce zai yi ta don Allah, azuminsa zai yi don Allah, in zai cire zakka zai bayar don Allah, idan zai yi fushi da mutum zai yi fushi da mutumin don yaƙi umarnin Allah, in zai so mutum zai so shi don Allah. Wannan gaba ɗaya yana nuna cewa In kai wa mutum murmushi, kana mishi murmushi ne don Allah, ba kana mishi murmushi ne don wani abu da zaka samu a hannun shi ba. Wannan ya nuna mana kenan ayyukan gaba. Ka ga wani abu akan hanya, ka cire shi, ka kawar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ne. Wannan aiki ne na gaba. Sadaka ta tadawwi, sadaka ta nafila, sadaka ta wanda ba a tilasta ka ba, kyauta ta na ga dama, sadar da zumunci, duka wannan ayyuka ne na gaɓoɓi. To dukansu akan yi su don Allah, akan yi su kuma don wani Allah. To wanda aka yi don Allah shine Allah yake karɓa, wanda aka yi don wani Allah, ran tashin kiyama sai a je wajen wannan da aka yi domin shi a karɓa, a gani in za a samu ladan. To mun sani a cikin shari'ar mu ta addinin musulunci, Allah baya karɓan wani aiki sai aikin da ya zama ko ya kuɓuta daga zuciya. Kamar yadda Allah yake mana hikaya na Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, inda yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ranar tashin alkiyama wani rini ne, wani rana ne wanda dukiyar da mutum ya tara ko da ta zama fan taɓa sama, Allah maɗaukin sarki ba ruwan shi da ita, ba ruwan shi da wannan dukiya, ba za su amfana da mutum ba. ‘Ya'ya wanda mutum yake alfahari da su a nan duniya, to ko da ya zama dukkan duniya ‘ya'yansa ne, ba za su amfanar da shi ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da kubutacciyar zuciya. Kubutacciyar zuciya ita ce wacce ta zama dukkan ibadar da ta yi Allah take nufi, dukkan bautar da ta yi da bautar da za ta yi na zahiri da wanda za ta yi na baɗini, wanda za ta yi na sarari da wanda za ta yi a ɓoye, duka Allah maɗaukin sarki akawa. Don haka wanda duk yake zaton cewa duk wanda Allah ya jarrabe shi, matsanancin jaraba shine wanda Allah ya jarrabe shi a jikin shi, ko aka sanya mishi idansa ya zama baya gani, ko kunnensa baya ji, ko bakinsa baya iya magana, ko yana da naƙasa a ƙafarsa, gurgu ne ko kuma kuturu ne ko wani abu, wannan shine mafi girman bala'i, to wannan yayi kuskure. Mafi girman bala'i a duniya shine wanda Allah ya jarrabe shi a cikin zuciyarsa, wanda zuciyar shi ba alkhairi a ciki, wannan shi fi komai masifa. Shi sa Allah maɗaukin sarki yake cewa waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum. Allah yana jarraban abin da ke cikin kirazanku, sa'annan ya tace, ya fayyace abin da ke cikin zukatanku. Banda Allah maɗaukin sarki ba wanda yake ganin abin da ke zuciyar mutum. Ya kai ɗan uwa mai kallo na, da ke yar uwa wacce ke kallo na, da ku gaba ɗaya, mu sani cewa duk abin da muke yi a cikin zukatanmu Allah shi ya halitta, shi kuma ya sani. Don haka ya gaya mana dukkan abin da za mu yi mu tsira, ya bayyana mana a cikin Alkur'ani, ya aiko mana da manzo, manzo mai tausayi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuma sanya shi ya bayyana mana. Kamar yadda Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Lalle manzo ne wanda duk wani abu da zai zama ga muminai lalle mai tausasawa ne, mai jin kai ne, mai tausayi ne, mai rahama ne. Na'am, Allah yana jarraban mu ne a cikin abin da ke cikin zukatanmu da abin da ke cikin kirajenmu. An ambata ƙirji domin zuciyar tana cikin ƙirji. Kamar yadda Allah maɗauki wannan cikin surata Ali Imran kenan, Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin suratul Hujurat, yana ta ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubuhum littaqwa. Kun ga anan Allah yana magana akan zuciya. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya jarrabi zuciyarsu domin su zama masu tsoron Allah. Kenan ayyuka na zuciya su ne waɗanda aiki na zahiri yake dogaro a kai. Yanzu abin da zai kuɓutar da ni da abin da zai kuɓutar da ku gaba ɗaya shine mu rage ayyuka na zahiri, mu yawaita ayyuka na baɗini, ayyukan zuciya. Ayyukan zahiri riya zai iya shigowa cikinsu, amma ayyukan zuciya suna nan da dama wanda yake riya baya shiga cikinsu. Sai mutum ya yi tsakanin shi shi da Allah maɗaukin sarki. Shi sa Allah maɗaukin sarki ya sa dukkan abin da za a auna, skelin da ake auna aiki da shi, Shine kawai zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in minhu ma nawa. Dukkan ayyuka suna tafiya ne da niyya, ba sa inganta sai da niyya. Kuma niyyar kowa da abin da yake niyya. Wani yana da niyyan aikin alkhairi, aikin alkhairi idan yayi na Allah ne, niyya khalisa liwajhillahi subhanahu wataala. Wani kuma yayi niyan yayi aikin alkhairin, amma aikin alkhairi ne amma niyyar shi ba na Allah ba ne, ba kuma khalisa bace, ba a yi kuma don Allah ba. Wannan zai nuna mana kamar yadda Allah maɗaukin sarki baya karɓan aiki sai abin da ya zama lalle an yi shi ne don shi, shi kaɗai. Hatta a wajen yaƙi, Annabi sallallahu alaihi yake ce man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Wato an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da wanda ya yi shahada fi sabilillahi, wanda ya yaƙi don Allah. Shin mutumin da ya yi yaƙin nan don ya zama ya kare mutuncin al'ummansa, ko ya yi yaƙi don a ce shi jarumi ne, ko ya yi yaƙi don ya zama cewa kawai shi don ya nuna cewa wani bajinta, don ya nuna bajinta, wane ne don Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya yaƙi don kalmar Allah ta zama ita ce a sama, kafirci ya zama shine a ƙasa, wannan shine wanda ya dan Allah. Kaga ashe yin yaƙin ma aiki ne na zahiri, amma abin da zai ba da dama a ba wa mutum ladan jihadi ita ce zuciya, wato abin da mutum ya nufi a cikin zuciyarsa. Shi za ku ga dukkan ibada sai mutum ya yi niyya a ciki. Niyyan nan kuma ba wai dole ne kamar yadda muka saba idan mutum zai sallah sai ya zo ya faɗi cewa nawaitu salatu zuhur, har ma sunan limamin waɗansu ke faɗa, kalfa Imamu wane, wato bayan liman wane. To wa kake gaya wannan? Ai tun lokacin da ka zo ka san Allah ya wajabta maka sallar azhar, ka san niyyarka tana nan a cikin zuciyarka, kuma wannan sallar da zaka yi don Allah ne ka sani. Idan mutum ya ɗauki kuɗi ya miƙa wa ɗaya wanda suke yake daura da shi, wannan miƙa kuɗin kawai waɗanda suke kallo daga nesa ba za su iya gane cewa menene dalilin da ya sa ya ba wannan mutumin kuɗi ba. Kawai ka ɗauki kuɗi ka miƙa wa mutum a kusa da kai, shi kuma ya miƙa hannu ya karɓi wannan kuɗin. Kai kaɗai ka san cewa wannan kuɗin da ka bashi kyauta ka bashi, ko kuma ka san cewa wannan kuɗin da ka bashi ajiyarsa ne ya baka ka mayar masa da ita, ko kuma kai ajiya ne ka bashi, ko kuma bashi ka biya shi, ko kuma sadaka ka bashi, ko wani abu makamancin wannan, ko kuma kasuwanci ne, ko kuma saƙo ka bashi ya je so maka wani abu. Kaga ashe zuciyarka ita kaɗai za ta iya bayyana wannan. Shi yasa addinin Musulunci ya ba da mahimmanci sosai a cikin zuciya, akan harkar zuciya. Don haka duk wani aiki da bawa zai yi, duk wani yanayin da abun da bawa zai yi, to abin da za a auna da shi shine me? Shine aikin nan an yi shi don Allah ne ko kuwa an yi shi don wani Allah. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas bin Malik, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yatlu alaikum al'an rajulun min ahlil janna. Wato akwai wani mutum da zai zo yanzu nan, zai iso nan, wani mutum ne daga cikin mutanen aljanna. Wannan kissar shine wani bawan Allah ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Majalisin Annabi a cike yake da sahabbansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yanzu ɗin nan ana zaune za ku ga wani mutum zai bullo, zai zo ya zauna. Wannan mutumin da zai zo ya zauna a nan dan aljanna ne. Kun ga tun a nan duniya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da garantin cewa mutumin da zai shigo ya zo ya zauna yanzu dan aljanna ne. Abdullahi bin Amr bin al-Asi ya dinga bibiyan wannan mutumin domin ya gano menene ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa shi dan aljanna ne. Kawai bayanin dai a taƙaice, tunda na ga lokaci ya fara hararata, bayanin shine wannan mutumin sai ya zama a zuciyar shi faratas, baya barin komai a cikin zuciyarsa. Duk wani abin da aka yi masa sai ya ce ya yafe. Idan mutum ya masa kuskure sai ya ce ya yafe. In mutum ya masa ganganci sai ya ce ya yafe. In mutum ya masa aiki bai sani ba sai ya ce ya yafe. Kaga wannan ayyuka ne wanda yake da zuciya ne, ba aiki ne na kuɗi ba, ba aiki ne na ƙarfi ba.
Kuma gashi aikin ne mai sauƙi, amma yana da wahala. A ce ya kai bawan Allah, da yamma ta yi, dare ya yi, ka zo ka yi alwalarka, ka yi sallah raka'a biyu, ka hau kan gadonka, ka kwanta ta hannun dama, ka yi addu'o'in da duk suka kamata ka yi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, addu'o'in da ake yi na bacci. Sai kuma ka ɗaga hannu ka ce, ya Ubangiji, daga bullowan alfijir zuwa lokacin da zan kwanta ɗin nan, akwai bayinka waɗanda suka saba min, waɗansu sun min da ganganci, waɗansu sun yi ba su sani ba ne, waɗansu kuskure suka yi. Ya Ubangiji, dukkan waɗannan nau'in, da wanda ya yi kuskuren, da wanda bai sani ba, da wanda ya yi da mantuwa, da wanda ya ci mutunci na, da wanda ya ci zarafi na, ya Ubangiji, na yafe masa. Ka kwanta tas, baka da komai a cikin zuciyarka. To wannan dalili ya jawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan bawan Allah ɗan aljanna ne. Kenan shiga aljanna kun ga tana da matuƙar sauƙi, amma yau wane ne zai iya wannan? Kai ne za a maka laifi, ke ce za a miki laifi. Wanda ya laifin nan ya damu, ya zo ya ce, wance na miki laifi, na yi kuskure, wane na maka laifi. Har kwamiti ake naɗawa a zo a baka haƙuri, ka ce kai wallahi ba za ka yafe ba. Allahu akbar. Da ka san irin laifuffukan da kawa Allah, kuma kana neman Allah ya yafe maka, kuma kai ka ce ba za ka yafe wa bawansa ba, amma kuma ka ɗaga hannu kana ce shi Allah ya yafe maka. Ha, kai ma akwai alaman tambaya a cikin wannan. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa zuciyarmu ta zama tatacciya, ya sa zuciyarmu ta zama mun iya kulawa da ita, mun tace ta, mun tsarkake ta, mun wanke ta, mun goge ta, mun sanya mata turare ta zama tas. Ya uwa masu kallon mu, kar mu manta zuciya ta kasu kashi uku. Zuciyar nan da za mu iya tsarkake ta tana nan, Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana ita kashi uku. Kashi ɗaya da kashi biyu duka akwai zargi a kansu, amma kashi na ukun nan ita ce wadda take tacacciya. Kamar yadda Allah yake cewa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu, a cikin suratu Yusuf, yayin da Allah yake ba mu labari cewa wa ma ubarri'u nafsi, ba zan iya kuɓutar da kaina ba. Kowane mutum ba zai iya cewa shi zai zauna kawai baya saba wa Allah, baya saba wa kowa ba. Kowane ne shi. Kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Dukkan dan adam, duk wacce uwa ta tsuguna ta haife shi, to mai kuskure ne. Sai dai ba kuskure ba ne yin kuskure. Abin da yake kuskure shine mutum ya yi kuskure ya kuma dage akan kuskuren, kuma ya dinga ganin shi ba kuskure yake yi ba. To wannan ba shakka ran kowane ɗan adam ya kasance irin wannan rai, akwai abin tambaya a kai. Wannan ran da take sa mutum ya aikata abubuwa, haka kawai za ka yi tunani ya kamata in aikata kaza a cikin zuciyarka ma kawai. Don haka sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, suke cewa lokacin da aka sauka musu da lillahi mulku samawati wal ard, Allah ya saukar da lillahi mulku samawati wal ard, wannan aya ta musu nauyi a kai. Allah maɗaukin sarki yana cewa shine yake da iko, yake da mulki na sammai da kuma ƙasai gaba ɗaya. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukfuhu yuhasibukum bihi Allah. In kuka bayyana abin da ke cikin zukatanku ko kuma kuka ɓoye, Allah zai kama ku da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ka faɗa a zuciyarka, ranka ya maka magana a kai, a ce Allah zai kama ka a kai, to dukkan mu kenan mun zama halakakku. Wannan abu yayi tsanani, suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke bayyana masa cewa ga abin da Allah ya ce, gashi gashi abin yayi nauyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku yi imani, ku yi imani kawai, kar ku damu, ku ce kun yi imani da abin da Allah ya ce. To dama su ko da yaushe idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana masa abu, qalu sami'na wa ata'na, shine suka yi imani. Sai Allah ya saukar da amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli, har zuwa ƙarshen aya. To ya ƴan uwa, gashi kuma mun koro bayani amma lokaci yayi halinsa. Muna ganin lallai mu yi ƙoƙari mu ga mun karkare. In Allah ya kai mu darasi na gaba, inda nisan kwana, bi iznillahi ta'ala, za mu ɗora a inda muka tsaya, kuma za mu yi bayani akan ragowan wato zukatan nan guda biyu, don mun ce sun kasu kashi uku, Mun yi bayanin guda ɗaya, shaura guda biyu insha Allah ta'ala. A nan nake cewa a madadin ni kaina da 'yan uwa masu ɗaukan hoto wanda suka taimaka mana wajen ayyukan nan, da ita wannan wato gidan talabijin mai albarka Kanat Wisal Hausa, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai wajibo na gaba, Allah ya kai mu lokaci na gaba.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو